Hukumar WAEC ta sanar da fara rubuta jarrabawar ɗalibai ta kwamfuta. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban hukumar na Najeriya, wato Mr. Patrick Areghan, ya bayyana hakan a wata hira da manema labarai a Lagos a ranar Asabar. Hukumar ta shirya jarabawa ta Yammacin Afirka, wato WAEC, ta sanar da wani shiri na ɓullo da tsarin gudanar da jarabawar kammala sakandare, wato WASSCE, ta kwamfuta. Shugaban hukumar na Najeriya, Mr. Patrick Areghan, ne ya bayyana hakan a wata hira da manema labarai a Lagos ranar Asabar. Areghan, wanda ya yi tsokaci kan irin nasarorin da hukumar ta samu a ƙarƙashin kulawarsa, duk da cewa shugaban ya fara shirin miƙa ragamar shugabancin a ranar 1 ga watan Oktoba, ya bayyana cewa ɓullo da tsarin gudanar da jarabawa ta hanyar kwamfuta CBT shine babban muradinsa a hukumar. Areghan ya ce baya ga ɓullo da shirin na CBT, yana kuma son ganin an daidaita dukkanin wato ayyukan hukumar su zama na tsarin kwamfuta. A baya dai ana ta ƙorafi yadda ake gudanar da jarabawar shiga sakandare da kwamfuta, kuma ya zamanto ɗalibai waɗanda suke 'yan asalin arewacin Najeriya yawancinsu ba su da ilimin kwamfuta. Wannan ya sa mahukunta da kuma manya-manyan mutane da masu faɗa a ji a ɓangaren arewacin Najeriya suke ganin cewar yanzu ya zama wajibi kowane ɗalibi ya koyi ilimin kwamfuta a secondary school, domin kuwa idan an je ƙarshe jarabawar fita za ta koma a wato ɓangaren kwamfuta kenan. Da fatan dai iyaye za su mai da hankali su tabbatar da cewa sun saka 'ya'yansu a inda za a dinga koyar da su ilimin kwamfuta domin gudun faɗuwa a jarabawa ta fita daga sakandare. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da dumin sa daga tashar mu ta ARA Digital.